Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A ‘yan uwa, kamar yau har kullum, ga masu bibiyan mu ga tafiyar mu ta update na WhatsApp, so akwai waɗanda suka ɗan yi tambayoyi game da yanda tsarin yake tafiya, so shine za mu fayyace musu ɗaya bayan ɗaya. So sannan kuma ga duk wanda bai rijista ba kuma yana buƙatar rijista, kai tsaye yana iya duba description na wannan bidiyo, zai ga link ɗin bidiyon da muka yi nuna yadda ake rijista, ya kalle shi, sai ya je ya samu link ɗin ya rijista. Wannan kenan. So da haka kai tsaye, ga waɗanda suke cewa suna ganin nasu ya tsaya baya ba su kuɗi. So kai tsaye dai misali idan muka shiga update ɗinmu kamar haka, za mu jira ya buɗe. So yana buɗewa kamar haka, wannan da kuke gani a wani sabon account ne wanda na buɗe. So za ku ga zai buɗe muku fuska kamar wannan. Bayan ya buɗe muku fuska kamar wannan, kai tsaye abu na farko da za ku duba shine za ku zo nan gurin alamun mutum ɗin nan, alamun profile kenan, sai ka taɓa shi. Ok, bayan ka taɓa shi, kai tsaye bayan ya buɗe maka wannan fuskar, za ka ga kuɗin da ka ɗan earning na rana ɗaya da ɗan sauransu dai, ga su nan, wannan kenan, so da na jiya. So abin da za ka yi, za ka zo nan gurin da aka rubuta "bind WhatsApp number", so sai ka taɓa shi kamar yadda kake gani, gashi nan. So kana taɓa shi, kai tsaye za ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe maka, za ka ga wannan fuskar. So idan ka gan shi a WhatsApp number ɗinka, gashi nan ya zo yana online, kai tsaye yana cikin aiki, ba wata matsala. So wannan yana ajiye maka kuɗinka ba tare da wata damuwa ba. So idan ka kuma ya kuma offline, offline ba online ba, so kai tsaye baya aiki, sai ka koma misali, sai ka dawo baya. So bayan ka dawo baya, kai tsaye sai ka zo nan ka taɓa detail. Kana taɓa detail, sai ka taɓa start. Kana taɓa start, sai ka sa wannan lambar wayar taka. Ok, bayan ka sa lambar wayar, za su turo ma OTP nan gurin 77 kenan. So bayan sun turo ma, sai ka je ka join ɗin shi, ka dawo ka join ɗin shi da WhatsApp ɗinka. So kamar yadda muka nuna muku a wancan bidiyo kenan. So ya yanke kenan. So idan ya yanke, ba za a riga baka kuɗi ba har sai ka ƙara yin connecting ɗin shi. Wannan kenan. Sai tambaya ta biyu ga masu cewa so sun gayyaci mutane amma ba su ga kuɗin su a profile ba. Eh, lallai ba za ku ga kuɗin ku ba saboda tsarin yadda yake, kamar da kuke gani, sai ya kai kwana 4 ne za su sa muku kuɗin da mutanen da kuka gayyata. Nan wajen da aka rubuta team task, sai ya kai kwana 4 za ku ga a adadin mutanen da suka gayyata daga kwana 4 ɗin nan da kuma adadin kuɗin su. So wannan kenan. So sai kuma abu na gaba wanda za ku gane bayanan duk yadda abun yake. Idan ka zo nan sama ka taɓa nan gurin da aka rubuta inviting ɗin nan misali kamar haka, so ka jira ya buɗe maka wannan fuskar, za ka zo ƙasa. Za ka zo ka ga yadda bayanan su yake. So abu na farko, abun da suka ce suna so a lokacin da ka yi rijista zuwa minti 60, bi ma'ana zuwa awa ɗaya, ka yi ƙoƙari ka gayyaci mutum biyu. So idan kana da dama, idan baka da dama ba dole ba ne. Duk da haka idan dai WhatsApp ɗinka yana connecting, za su ringa ajiye maka kuɗi. So sai na biyu, suna so cikin minti 300 ka gayyaci mutum uku. So cikin minti 1,500 ka gayyaci mutum biyar, cikin minti 3,000 ka gayyaci mutum 10, cikin minti 6,000 ka gayyaci mutum 12. Wanda shine idan ka lissafa minti 6,000 suna da kwana 4 kenan. So a cikin kwana 4 ɗin nan, ko mutum ɗaya ka gayyata ko ma baka gayyaci kowa ba, za ka ga kuɗinka suna ta trending, suna ta abun nan lafiya lau ba tare da wani matsala ba. So wannan kenan. So idan ka gayyaci mutum huɗu cikin kwana 4 ɗin nan, ka gayyaci mutum 12 cikin awa minti 6,000, so za ka ga maƙudan kuɗi sun sauka ga account ɗinka. So wanda kai tsaye za ka je ka yi withdraw ɗinsu. So wannan amsar tambayar kenan. So sai kuma masu cewa idan suka yi connecting wani lokaci za su ga an kulle musu WhatsApp. Eh, wannan ba damuwa ba ne. So idan aka kulle maka WhatsApp, kai tsaye za su nuna maka ka sa lambar waya. So kana sa lambar waya, za su nuna ma cewa an yi blocking ɗin wannan WhatsApp ɗin. So kai tsaye za su nuna maka wajen da za ka ɗan yi rubutu ka sannan ka danna submit. So kai tsaye kar ka damu, duk abin da ka samu ka rubuta da Hausa da Turanci da menene, kawai ka rubuta abin da kawai ya yi maka, sai ka danna submit. Kana danna submit, ko awa 3, awa 4 zuwa dai in ya daɗe ya daɗe awa 5 za su buɗe shi. Shikenan, sai ka ƙara yin connecting ɗinka ba tare da wata matsala ba. Don haka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share. Mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.